Wannan ke karantar da mu mulatafatuhum, mu riƙa tausasawa wajen zama da su. Wato ka zama mai sauƙi wajen zama da iyalinka, kar ka zama mai tsanani ko da za ka ga ganganci. Abinda manzon Allah yake karantar da mu kenan, za ka ga ganganci amma ka sassauta, kar ka tsananta. Wal ihsanu ilaihinna, kuma wannan kar ya hana ka kyautatawa ita wannan matar. Gashi dai za ta yi maka wani hali na tsiya, amma kuma sai ka kyautata mata. Saboda me? Saboda umarnin manzon Allah. Wasabru ala iwaji akhlaqihinna, manzon Allah ya ce kuma da yin haƙuri ta wajen fanɗarewar halayensu. Wahtimalu ba'fi uqulihinna, ka jure raunin hankulan mata. Annabi yana karantar da mu mu zama masu daurewa, masu jure rauni da ake samu ta sashin mata. Wa karahatu talaqihinna, kuma dai a ƙarshe gaba ɗaya abin da annabi yake nuna mana a nan, sake mace saboda halinta makaruhi ne. Dan in ka duba annabi yana gaya maka asalin halittanta, ashe yana kwaɗitar ma haƙuri ne da ita, ba wai sakewa ba. Wannan yana cikin dalilai da malamai suke kafawa akan cewa saki abu ne wanda annabi ya mana isharar da cewa ba a son shi a shari'a sai idan an kai makura. Na'am, akan kai makura wanda rabuwa tana zama dole, akan kai irin wannan makura. Amma saki bila sababin, babu wani sababi, saboda halayen mace ba su yi maka ba, wannan bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Kuma duk mutumin da zai saki mace saboda ita yana ganin ba ta yi mishi ba don halinta, to wacce zai auro hakan nan take ita ma. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, la yutma'u bi istiqamatiha, kama cire tsammanin zaka samu sadidan wanda za ta maka yanda kake so, ka daina wannan tunani, ba zai ma yiwu ba, in ji manzon Allah. Wanda shine bayanin al-Imam an-Nawawi. Hakanan Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, mujallal na 9, shafin 161, ya ce innal mar'ata khuliqat min dila'in a'waj, ita mace Allah ya halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari kuma karkatacce. Fala yunkaru i'wijajuha, don haka idan aka tarar da mace da wani hali mara daɗi, to kar ma a yi mamaki. Abinda annabi ke karantar da mu kenan, awul isharatu ila annaha la taqbalu taqwima, ko annabi yana mana ishara da cewar duk yanda ka so ka gyara mace ba za ta karɓi gyaran ka 100% ba. Babu shakka ana tarbiyya ga mata kuma suna ɗauka, amma dai ba za ta yi daidai yadda kake so ba. Shine abin da annabi yake faɗa. Kama anna dhila'a la yaqbaluhu, kamar yadda kashin haƙarƙari baya karɓan gyara. To da annabi ya ce fa in zahabta tuqimuhu kasartahu, idan ka tafi akan sai ka miƙar da kashin haƙarƙari to zaka karya. Shine sai Ibnu Hajar ya ce huwa darbu masalin lit-talaqi. Kaga annabi ya buga mana misali na hankali game da saki. Wato in ka tirje dole sai mace ta gyara hali, to ƙarshe rabuwa za ku yi, saboda halin dai ba zai gyaru ba, don haka Allah ya yi ta. Mu karasa hadisin sai ya ce wali muslimin, a riwaya ta al-imamu Muslim, fa in istamta'ta biha, manzon Allah ya ce in zaka mori zama da ita, istamta'ta biha, sai ka mori zama da ita, wa biha iwajun, tana tare da karkatanta. Wa in zahabta tuqimuha, in ko ka tafi da nufin sai ka miƙar da ita, kasarta, to zaka karya. Wa kasruha talaquha, karya ta ko sakinta ne. Kaga dai aure ya kare kenan.